Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar yadda ka sani, tuni mashahurin ɗan wasa wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or guda biyar tare da gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai har guda biyar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Al Nassr na ƙasar Saudi Arabia. Bayan shekara da shekaru da ya shafe a nahiyar Turai yana taka muhimmiyar rawa wa jerin ƙungiyoyi kama daga Real Madrid, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus, har ma Sporting Lisbon Cristiano Ronaldo ya taka wa leda kafin ficewarsa zuwa Manchester United a shekarun da suka gabata. To a halin yanzu dai bayani shine, shin wato dan wasa Cristiano Ronaldo irin jama'a da kuma hankalin mutane da yake ja zai tallafa a ƙasar Saudiya don ganin ta samu tikitin karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya na shekara ta 2023, ko a shin yaya ne bayanin zai kasance? Ronaldo zai ja hankalin jama'a su fara kallon gasar cin kofin League ta ƙasar Saudi Arabia ne, ko a'a Ronaldo zai tallafa ya ba da makudan kuɗaɗe don ganin cewar ƙungiyar da kuma gasar cin kofin League na ƙasar Saudi Arabia ya samu daraja a duniyar ƙwallo? Koko yaya kake ganin bayanin? Ronaldo zai ja hankalin mashahuran 'yan wasa su dinga dangana ƙasar Saudiya ne duk da irin tarihi da suka kafa a nahiyar Turai? Duba da cewar ana maganar tarihi ne aka faɗi ɗan wasa Cristiano Ronaldo a ƙwallon kafa a nahiyar Turai, kowa ya san irin gudumar da ya bayar da kuma irin rawar da ya taka, ko shakka babu. To a halin yanzu mu duba na tsiraki dangane da waɗannan jerin tambayoyi da mutane suke ci gaba da yi dangane da Cristiano Ronaldo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr da ma ƙasar Saudi Arabia gabaki ɗaya, wanda tuni suke ci gaba da matsakaimi dan ganin cewar sun samu tikitin karɓar bakuncin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na shekara ta 2023, bayan a iya cewar makociyarta ƙasar Qatar ta karɓi bakuncin gasar wato yankin nahiyar Asiya a shekara ta 2022 da muke ciki. Ronaldo dai mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta gabatar da shi a gaban dubun dubata ko in ce miliyoyin magoya bayanta, sakamakon cewar mutane da dama sun halarci wannan waje kuma sun kalli yadda aka gabatar da wannan mashahurin dan wasa. Duba da cewar ƙungiyar ta shirya biki na musamman kamar yadda Real Madrid ta shirya a shekara ta 2009 don ganin ta gabatar da wannan dan wasa mashahuri a duniyar ƙwallo, wanda ko shakka babu kowa ya san cewa Ronaldo ba fa wasa ba ne. Kamar yadda muka gani, dubun dubatan magoya baya tare da miliyoyin magoya baya sun sayi rigar Cristiano Ronaldo sun sanya dangane sun kasance a cikin jerin mutane da za su karɓi bakuncin Cristiano Ronaldo a filin wasa na wato Al Nassr din kenan a daidai wannan gabar. To bayani na farko da ke fitowa dangane da wannan dan wasa shine, kamar yadda muka sani, Ronaldo ya ja hankalin mutane ko shakka babu, wanda idan ana maganar jan hankalin mutane ne, duba da cewa Ronaldo yana ɗaya daga cikin mutane wanda an fi saninsa a duniyar ƙwallo, kuma Ronaldo jan hankalin da ya ma ya sanya mutane ba su ma tuno da cewar ana bikin bisu ne tsohon fitaccen dan wasa Edson Arantes do Nascimento wato Pele na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil a ranar Talatin da ta gabata a filin wato ko a wannan ɗakin taro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a birnin Riyadh. Mutane da dama sun kasance a cikin wannan fili, musamman 'yan jarida, don ganin cewar sun karɓi bakuncin mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ko shakka babu mun san cewar a kowane lokaci ne kowace ƙungiya da Ronaldo ya taka da a nahiyar Turai, idan dai dangana ƙungiyar to mutane da dama tare da 'yan jarida daga sassa daban-daban a duniya suna dangana wannan waje don ganin sun kasance ɗaya daga cikin mutane za su karɓi bakuncin wannan mashahurin ɗan wasa kuma su masa tambayoyi dangane da hukunci da yanke, musamman ma yanzu da ya dangana ƙasar Saudiya, wanda da a baya mutane da dama ba sa ganin cewar Cristiano Ronaldo zai dangana ƙasar Saudiya har ma ya murza leda, wanda a halin yanzu gashi ya dangana kuma a shirye danganin ya taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Al Nassr Rudi Garcia abin ya bashi mamaki wanda har ya gagara shiru, inda ya bayyana cewar gaskiya ya ji mamakin jama'a da suka taru a wannan ɗakin gabatar da wato tattaunawa da mai horaswa a wannan wato ƙungiya ta Al Nassr, inda ya bayyana cewar ya saba ganin mutum uku ko huɗu ne 'yan jarida da suke zuwa musamman dangane da kowane wasa da ƙungiyar ta Al Nassr za ta fafata, inda ya bayyana cewar a wannan lokaci ba babu wani wajen zama guda ɗaya na wato mutum zai zauna a wannan ɗakin taro da wato ba a zauna a kai ba. Gabaki ɗaya mutane sun cika wannan waje, musamman 'yan jarida, don ganin cewar sun zo sun gani yadda za a gabatar da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, wanda ko shakka babu mun ga gidajen talabijin daban-daban a nahiyar Turai dan ma sun dangana dan ganin cewar an gabatar da wannan mashahurin ɗan wasa a gaban su wanda ya tattauna da manema labarai. Cristiano Ronaldo a tattaunawar da ya da manema labarai ga baki ɗaya, bayanan da ya bayar duk bayanai ne wanda za a iya cewar daidai suke. Tun bayan tattaunawar da ya da mashahurin kwancin ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ɗan jarida wato Piers Morgan a baya bayan nan, duk da cewar a wancan tattaunawa akwai kurakurai da Ronaldo tafka, amma ba sai dai a wannan gabar gabaki ɗaya mafi akasarin bayanan da Cristiano Ronaldo ya faɗa gaskiya ne.
Na bato bayani da yana cewa yana buƙatar tallafa a ƙasar Saudiya da kuma gasar su na league da ƙasar, don ganin cewar mutane da dama hankalinsu ya karkata zuwa ga wurin, da kuma yara matasa da ke tasowa da ke da sha'awar buga ƙwallon ƙafa. In dai suka tashi suka gan shi yana murzali da a yankin, sun san cewar ba wannan gasa yana da nagarta ko shakka babu, wanda wannan shine burin Cristiano Ronaldo a daidai wannan gabar na irin tallafi da zai bayar wa ƙungiyar ta wato Al Nassr da kuma ƙasar gabaki ɗaya, na ganin ya ɗaga darajar gasar su, kuma yara da dama a wato yankin ƙasar Saudiya sun kalle shi, sun ji daɗin kallon sa, kuma su ma sun samu sha'awar taka leda a wato manyan gasanni da ma duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya, a cewar wato Cristiano Ronaldo. A cikin wannan tattaunawa da ya da manema labarai, mutane da dama sun masa tambayoyi dangane da kontraginsa da yake da shi, wato ana ganin Ronaldo yana da kontragi mai romo, wanda hakan ya sa watakila ya dangana ƙungiyar ta Al Nassr kuma ya amince da wannan tayi da aka masa da zai samu euro miliyan 200 a ƙarshen kowane kakar wasa. To fa kaji, Ronaldo ya ce duk wani mashahurin ɗan wasa wanda fitacce ne ya cancanci fitaccen kontragi, a cewar Cristiano Ronaldo kenan, wanda ko shakka babu dan wasa irin Cristiano Ronaldo wanda zai kawo maka daraja a kasuwa, zai kawo ƙungiyar ka daraja, zai kawo league din da kuke fafatawa daraja, tabbas ya cancanci kontragi mai daraja shi din ma, a cewar sa. Kuma bayanin haka ci sai na ce duk bayanin da Cristiano Ronaldo yayi a iya cewar gabaki ɗin suna kan gaba tare da wato buri da ƙungiyar ta Al Nassr take da shi da ganin cewar wannan dan wasa tallafa mata ta ci gaba da samun nasara. Cristiano Ronaldo ne a tattaunawar da suka yi ya bayyana cewar ya karɓi tayin kontragi daga sassa daban-daban a nahiyar Turai, inda ya watsi da waɗannan tayi don ganin cewar ya tallafa wa ƙungiyar ta Al Nassr da kuma ƙasar Saudi Arabia na ganin ya dangana gasar kuma da ƙasar. Ya bayyana cewa ya tamu tayi daga yankin wato ƙasar Amurka, ƙungiyoyi da ke fafata leda a gasar MLS ta ƙasar wato Amurka kenan, ƙungiyoyi da ƙasar Saudi Arabia daban-daban da ƙungiyar ta wato Al Nassr. Ya samu tayin kontragi daga nahiyar Turai har daga ƙasarsa ta haihuwa ma wato ƙasar Portugal, duk an masa tayin kontragi, amma sai dai ya bayyana cewa hankalinsa ya karkata ne ga wannan kontragi da ta yi da kuma yunkuri da ƙungiyar ta Al Nassr take na ganin ta inganta abubuwa a wannan yanki na nahiyar Asiya. Shine ya sanya wannan dan wasa ya dangana yankin nahiyar Asiya dan ganin ya ba da gudumawarsa a duniyar ƙwallo ko shakka babu, a cewarsa. Ya bayyana cewar bai damu da komai kowa zai faɗa ba, shi hankalinsa kawai ya karkata ne ga yanayi yadda zai ci gaba da murzali da hankalinsa a kwance ƙungiyar ta Al Nassr, a cewar wannan dan wasa Cristiano Ronaldo. Inda bayan waɗannan kalamai da ya tuni ɗakin taron ya ruɗe da tafi, inda ake yaba wa irin kalamai da Cristiano Ronaldo yi wato ko shakka babu. Bayan tattaunawa da yi da manema labarai, ya gama tattaunawa da su dai Cristiano Ronaldo, 'yan jarida da dama sun yi kura don ganin cewar sun samu sun ɗauki hotuna da shi, inda wasu kuwa suka yi ta ihu na irin murna da yake a lokacin da ya zira ƙwallo na wato su, inda dukkanin su suka yi ta su su, amma sai dai a ƙarshe Cristiano Ronaldo ya fice daga wannan ɗakin taro kuma ya dangana ɗakin canja kaya na ƙungiyar ta Al Nassr, inda a nan ne ya sauya kaya da yake ɗauke da shi kuma ya sanya rigar ƙungiyar ta Al Nassr, inda ya dangana filin wasa aka gabatar da shi a gaban magoya baya na ƙungiyar ta Al Nassr. Abin da ya faru kenan a lokacin da Cristiano Ronaldo ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus shekaru da dama da suka gabata, inda shekaru 4 da suka gabata Ronaldo ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, inda irin wannan abu wato da magoya baya da 'yan jarida suka yi ya faru a ƙasar ta Italiya, inda a wancan lokaci zaka ga mutane da dama da ke sanye da rigar Cristiano Ronaldo a wato layuka daban-daban a cikin ƙasar da kuma gidajen talabijin, inda a wasu gidajen talabijin din ma ana ta hayaniyar cewar fa wannan yarjejeniya da Juventus ta kulla na kawo Cristiano Ronaldo shine yarjejeniya na wannan karni a wannan lokaci. Kazalika ma har ɗaki ake da shi wanda zaka iya zuwa ka karɓi kayan sanyi na wato Cristiano Ronaldo, wanda a nan ne magoya bayan ƙungiyar ta Juventus suka bayyana jin daɗin su da kuma mutane a ƙasar Italiya, inda cikin shi wato awanni 24 a lokacin da Cristiano Ronaldo ya dangana ƙungiyar ta Juventus ta samu ƙarin mutane miliyan 2.2 a shafukanta na sadar zumunta wanda suka bi ta a daidai wannan gabar, wanda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr mun ga cewar fa ta ci wannan riba. Da lokacin da Cristiano Ronaldo ya dangana ƙungiyar ta Al Nassr ba ta da magoya baya wanda suke binta a shafukanta na sada zumunta, musamman shafin Instagram, mutum miliyan 1, amma sai dai a halin yanzu mutanen da ke binta a shafin sun zarce miliyan 6. Cristiano Ronaldo kenan, in dai ana maganin wai shafukan sada zumunta ne da kuma wani bayani na kasuwa baya wannan dan wasa, na faɗa na sake nanatawa biya adadin, Cristiano Ronaldo ne kaɗai dan wasan da yake da magoya baya sama da miliyan 500 a shafinsa na Instagram. Wato Ronaldo dai dan wasa ne wanda ya riga mayar da hankalinsa 100% akan komai, kuma yana so ya kasance lamba ɗaya a duk wani ɓangare a wato daidai wannan gabar.
Ronaldo kenan a daidai wannan lokaci tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr, a yayin da ake ci gaba da kai kawo dangane da bayanai kan wannan dan wasa. Kazalika dai a waɗancan watanni da suka gabata, ko in ce shekara 4 da suka gabata, ƙungiyar ta Juventus ta samu wasu koma baya daban-daban sakamakon cewar ta fuskanci ƙalubale na cutar COVID-19. Amma sai dai kafin wannan cuta, cikin watanni 18 na farko zuwan Cristiano, ƙungiyar ta ci riba daga sassa daban-daban, musamman a rigunan dan wasan da suka sayar da kuma kullum yarjejeniya suka yi da kamfanin Adidas sabo, da ganin cewar sun samu kuɗin da ya kai mai euro miliyan 355, wanda ya ninka ta yin da ƙungiyar ta samu a wato karo na ƙarshe kafin wannan kontragi da Cristiano Ronaldo ya je ƙungiyar. Ronaldo ko shakka babu ya tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus a wancan lokaci da ya taka mata leda a cikin filin wasa da kuma wajen filin wasa. Yayin da shi ma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ya bayyana cewa fa kawo Cristiano Ronaldo ba wai sun kawo shi ne kawai don ya taka leda ba, a'a, ya zo ƙungiyar ne don ya abubuwa da dama. Yana buƙatar ƙungiyar ta Al Nassr ta ci riba a cewar shugaban, yana buƙatar ƙungiyar ta Al Nassr ta samu kasuwa, yana buƙatar ƙungiyar ta Al Nassr ta kuma lashe kofuna tare da wannan mashahurin ɗan wasa wanda yake son kafa tarihi a yankin nahiyar Asiya bayan gudumar da ya bayar wa ƙwallon ƙafa a nahiyar Turai. To fa ko shakka babu, kamar yadda na faɗa, Ronaldo kan ana maganar kasuwa ne baya shi, wanda hakan ya sanya shugaban ƙungiyar ta Al Nassr shi din ma yake mayar da hankali sosai kan wannan bayani na cewar ƙungiyar tana buƙatar cin riba a ɓangaren kasuwa da dai sauran bayanai da ke fitowa kan wannan dan wasa Cristiano Ronaldo a daidai wannan gabar. Ronaldo dai zai iya ƙoƙarin sa dan ganin ya daga darajar gasar cin kofin wato league na ƙasar Saudiya da gudumar da zai bayar, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ko shakka babu za ta samu kwanciyar hankali da kuma jan hankalin mutane, duba da cewar akwai bayanai da ke fitowa na cewar wasu 'yan wasa mashahurai a halin yanzu ma suna da shirin danganawa ƙungiyar ta wato Al Nassr dan ganin sun taka leda. Mun ga bayanan da suka fito na cewar dan wasa N'Golo Kante tare da ɗan wasa Luka Modric suna da aniyar dangana wannan ƙasa kuma su taka leda a ƙungiyar ta Al Nassr dan ganin cewar sun bi sahun mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo duk da tarihin da ya kafa a nahiyar Turai dangana wannan ƙungiya. Su ma suna da wannan tunani na ganin cewar sun dangana wannan ƙungiya. Ko shakka babu zai yi wuya wa Cristiano Ronaldo ya ja hankalin mutane su da kallon wannan babban gasa ga baki ɗaya, amma mutane magoya bayansa musamman za su kalli wasanni da zai fafata wa ƙungiyar ta Al Nassr, wanda na san ko shakka babu mutane da yawa za su bibiye shi a wannan wato ƙasa da zai fafata, musamman ma wasansa na farko, karawar da ƙungiyarsa za ta yi, wasa na farko da zai taka, mutane da dama za su zo su kalli shin yaya ne kam har yanzu akwai sauran Cristiano Ronaldo ko kuma babu, ta ƙare masa ne, kamar yadda mutane da dama suke gani kuma suke tunani kuma suke bayyanawa, musamman 'yan adawa kenan. An yi bayanai da dama na cewar Cristiano Ronaldo ta ƙare masa, amma za mu jira mu gani shin yaya bayanin yake, tun da gashi ya zai yanzu ya dangana wata ƙasa wanda gasar za a iya cewar zafinta bai kai manyan gasanni a nahiyar Turai ba, zafin da sauƙi. Amma fa sai dai Ronaldo shekaru sun ja, shekarar 37, watan Fabrairu wata mai zuwa nan zai cika shekara 38 wato da haihuwa. Kaga kuwa akwai jan aiki a gabansa ko shakka babu a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani shin yare ne kan abin zai kasance. Ronaldo zai ba da guduma ta musamman ƙungiyar ta Al Nassr ta ci gaba da lashe kofuna, ko a ƙungiyar ta Al Nassr za ta ci riba da shi ne kawai a ɓangarorin kasuwanci da kuma sauran abubuwa a shafukan sada zumunta, inda idan dai har dan wasan ya ci gaba da taka rawar gani, to ƙungiyar za ta ci gaba da samun riba na musamman, musamman a kasuwar ta musamman, a kasuwar wato shafukan sada zumunta kenan, inda a nan ne magoya baya suke so su gani a daidai wannan gabar. Kuma kamar yadda kaji, Ronaldo ya bayyana aniyarsa na karya tarihi daban-daban kuma ya kafa nasa ana wato nahiyar Asiya bayan ya kammala taka leda a nahiyar Turai, kamar yadda wannan dan wasa ya furta a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo dai a daidai wannan gabar, kamar yadda ka sani, dan wasa ne wanda ya taka leda a nahiyar Turai kuma ya lashe kofuna daban-daban, yayin da a halin yanzu ya riga yanke tarihinsa na taka leda a nahiyar Turai, inda ya dangana wato nahiyar Asiya dan ganin ya ci gaba da taka leda kuma ya tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a daidai wannan gabar. Cristiano Ronaldo dai a daidai wannan lokaci ma iya cewar sai dai mu masa fatan alheri, wanda watakila wannan na iya kasancewa sharhi na ƙarshe da za mu yi kan wannan mashahurin ɗan wasa, duba da cewar a halin yanzu kan fa ya riga da ya bar nahiyar Turai. Sai dai ba mu san irin gudumar da zai ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ba. In dai har Cristiano Ronaldo ya ba da guduma ta musamman, dole ne mu zo mu magana a kansa tunda aikin mu kenan. Amma fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ko shakka babu ta yi babban kamu. Za dai mu jira mu gani yadda abubuwa za su kasance wa Cristiano Ronaldo da ƙungiyar ta Al Nassr a daidai wannan gabar, wanda tuni ta fidda makudan kuɗaɗe euro miliyan 200 fa Za ta dinga bashi a ƙarshen kowane mako saboda irin tallace-tallace da ɗan wasan zai yi da kuma wato kuɗaɗe na albashinsa da yake da shi, wanda in har ya samu wasu wato yanke-yanke na kontragi, watakila ma kuɗin fa na iya fin haka. Duba da cewar in ka dubi jerin jadawalin 'yan wasa guda biyar wanda a daidai wannan lokaci suka fi karɓan kuɗaɗen albashi, kama daga kansa Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe, Lionel Messi da kuma ɗan wasa Neymar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG gabaki ɗayansu, daga kan na biyu zuwa na biyar dukkan sun kaɗa kuɗin da suke karɓa bai kai kuɗin da Cristiano Ronaldo ke karɓa ba. Ronaldo yana jan kaya gaskiya a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Tunda a cikin wato bayanai da suka fito wanda alƙalmar ƙididdiga suka nuna, Ronaldo fa a kowane minti yana samun aƙalla fan 5,000 a ƙungiyar ta Al Nassr. Kaga waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne wanda mutane da dama ma a nahiyar Turai, musamman ƙananan 'yan wasa da ke tasowa, ba sa ma karɓan wannan a ƙarshen mako. Amma kowane minti Cristiano Ronaldo yana karɓan irin wannan kuɗi. A kowane wata Ronaldo kuɗin da yake karɓa a ƙungiyar ta Al Nassr kusan ya kai euro miliyan 4. Ya zarce Kylian Mbappe, ya zarce Messi, ya zarce Neymar, dukansu ya riga da ya zarce su, kawai kallon su suke yi. Cristiano Ronaldo kenan a daidai wannan lokaci. In har kana so ka ci riba, in ka gama taka leda, ka gama yin abin da kake so, ka dangana wata karamar gasa wanda akwai kuɗi a nan, ka je ka haɗa 'yan kuɗinka, yayin da idan ka karkare tarihin ka da taka leda ba za ka samu matsala ba. Dan mafi akasarin 'yan wasa a baya baya, tunda na ga yanzu 'yan wasa sun riga sun ci gaba kuma sun san abin da suke yi, za ka ga 'yan wasa a lokacin da suke taka leda suke samun kuɗi, suna saka hannun jari a cikin kasuwa, wanda idan sun kammala wannan hannun jari da suka sanya za su dinga cin riba daga gare shi ko da ba su shiga kasuwan ba, saboda me? Suna da cikin wato hannun jari a cikin wannan kasuwa. Wanda a halin yanzu abin da 'yan wasa suke kenan. Zai wuya ga dan wasa jingine takalman ya shiga kalubalen rayuwa, ya rasa abin da zai yi, kamar yadda 'yan wasan baya suka fuskanta, wanda a wancan lokaci 'yan wasan kuɗin kawai suke tarawa, kuma mutum baya wani tunani. Da zaran ka karkare fafata leda, ka zo ka cinye 'yan kuɗin da ka tara fa shikenan, sai kuma damuwa, sai tashin hankali, wanda mun ga 'yan wasa da dama wanda suka rasa rayuwarsu saboda wannan. Wasu kuma ƙungiyoyinsu ne suka tallafa musu, suka ɗauko su, suka ja su a jiki dan ganin sun cire su daga kuncin rayuwa da suke ciki. Amma alhamdulillah, a halin yanzu 'yan wasa sun fahimci cewar ba wai tara kuɗin bane, a'a, a sanya su yadda za su dinga karuwa. Dan in dai ka tara kuɗi ko miliyan nawa ne ba sa karuwa, za ka kashe su wata rana. Tunda 'yan wasan sun fahimta, a halin yanzu abu ya yi kyau. To a daidai wannan gabar na kawo ƙarshen wannan tattauna dangane da wannan mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo. A daidai wannan gabar, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harkar ƙwallon gaba. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100% sai an jima.